Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta mana cin abin da aka ɗaga murya wajen ambatansa da sunan wani Allah, ko aka yanka shi, ko da an ambaci sunan Allah wajen yankan amma manufar Allah bai yarda da ita ba. To da wannan ne malamai sukan yi ilhaƙin yanke-yanke na bid'a, su ma suna shiga ƙarƙashin wannan. Mutanen da suke yanke-yanke da sunan maulidi, haramun ne ka ci abin da suka yanka. In dai ka yadda bid'a haram ce, to yankan da aka yi dan bid'a shi ma me haramun ne. Domin alwasa'il laha ahkamul maqasid. Da hanyar da aka bi aka je waje, to hukuncin hanyar hukuncin inda aka je. Yanzu tafiya zuwa sallah mecece? Wajibi ce ko ta farilla? To kaga zuwa sallah shi ma yakan zama me? Wajibi. Domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. To da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma wannan shine abin da ka'idojin ilimi suka tabbatar. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib, ma la yatimmul haramu illa bihi fa huwa haram, ma la yatimmul makruhu illa bihi fa huwa makruh, ma la tatimmul bid'atu illa bihi fa huwa bid'a. Ka'ida ce ta ilimi, faqis ala zalika. In kai baka faɗi wannan gaskiyar ba, to su kuma masu maulidi za su zo su ce maka alawar da aka sha a wajen maulidi kashinta ma duk wanda aka yi kashin a gonarsa tsiro ya fito aka ci, ɗan aljanna ne. To saboda kai baka yi musu geji ba, to su bari su baza. Domin na ga wani daga cikin masu maulidi ya ce, ko masu ɗariƙa ya ce, mutum ya karɓi wuridin ɗariƙa, ya karɓa ko bai yi ba, sai ya kama tafiya, da ya kama tafiya sai mutuwa ta riske shi, ya mutu akan hanya. Da ya mutu ba a ga gawarsa ba, sai ya riɓe a wajen, tsutsa ta ci naman jikinsa, ciyawa ta fito a daidai inda naman jikinsa ya riɓe, sai dabba ta ci ciyawar, kai kuma sai aka yanka dabbar kaci, to kai ma ɗan aljanna ne. To dan Allah wannan in akwai ɗan arubta lamba ɗaya, akwai wanda ya kai wannan? Ai ba wata arubta da ta kai wannan. To ba abin mamaki ba ne ba, an gane ko? Ba abin mamaki ba ne ba dan wani gama gari a TikTok ya faɗi wannan, rubuce yake a cikin littafi. Domin Shehu Ibrahim caye rubutunsa ma in ka gani kai ɗan aljanna ne. Wa inna khututi lil anami sa'adatun, ya ce rubutuna ma duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne, ba wai fa shi ba, rubutunsa ma. To haka ne ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al khuldi bila buhtani, duk wanda yake so na ko wanda ya taba gani na to dan aljanna ne, kuma ba ƙarya nake ba. Ba maganar ya shaida Allah ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, ya tsaida sallah, ya ba da zakka, ya hajji, ba wannan. Wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda yake so na kuma ya ganni. To a nan ne sai ka ce da su kenan Shehu ya fi annabi, sai kuma su ce maka a'a. A to a buga lissafin a gani mana. Abu Jahal bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Abu Lahab bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Walid dan Mugira bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Ashe ganin annabi ma baya mai da mutum dan aljanna sai yayi me? Imani. Yanzu ko baka ga annabi ba, in kayi imani da shi, kayi aiki na gari, kai dan me? Insha Allah dan aljanna ne. To amma shi Shehu bai sa wannan ka'idar ba, sai su zo su yi falsafa, sai su ce a'a, ai yana nufin wanda ya gan shi yayi imani. To shi shehun waye ce in an gan shi an yi imanin za a ganin na me? Shi sharaɗin ganin a ina aka samo shi? Babu, babu. Wanda kuma wanda suke yin wannan sharhin ƙarya suke yi, almajiran Shehu na kusa ca suka yi walau ra'ahu kafuru, ko kafuri ne ya ga Shehu dan aljanna ne. A satin nan nake ganin wani ya rubuta a TikTok ya ce wallahi duk mai ƙin Shehu wallahi kafuri ne. Duk mai ƙin Shehu. Bai fai bayanin ƙiyayya ba, akwai wanda Shehu zai iya cuta, masumi ne, zai iya cin kuɗin wani, in ka ji haushinsa dan wannan sai me? Akwai wanda za su iya neman aure da Shehu ya kada Shehu, ko Shehu ya kada shi, shi ma ya zama kafiri saboda ya kada shi. Kuma wannan shiriri ta ce, ka je ka duba a tarihi, akwai littafin Hayatu Gausi Zaman Rayuwar Shehu Ibrahim aka rubuta a ciki, wani mutumin Zaria ne ya rubuta. A cikin tarihi, farkon wanda shehun ya fara faɗa da shi yayansa Khalifa Abdullahi Muhammad. Babban ɗan gidansu shehun shine ya gaji babansu, kuma da shehun suka rinka faɗa har a ƙarshe shehun dole sai da ya bar garinsu ya koma ya je ya gina Madinatu Kaulaha. To shi ma wannan kenan kafiri ne saboda yana kin Shehu? To kaga wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu, su sani addinin Allah ba wasa ba ne. Waɗannan maganganun na wasa da ake shigar da su addini su ne suke taimakawa wajen rikitar da wasu daga cikin mutane, musamman masu ƙaramin ilimi, musamman masu ƙananan ƙwaƙwale. An ɗauki addini gaba ɗaya an tare shi akan bin wani, wanda wannan wani ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba Allah ne aiko shi ba. Wannan ko shakka babu kuskure ne. Shehu bawa ne daga cikin bayin Allah, inda ya daidai ya dace, inda ya kuskure ka roƙa masa gafara Allah, shikenan. Kafin sa ana addini, bayan sa an ci gaba da addini. Yadda addini bai zama wajibi kafin sa ba, aka yi babu shi, to haka bayan sa ma ba zai zama wajibi a addini in babu shi a ce addini bai cika ba. Mu fahimci wannan, wannan shine matsayin kowane shehi a duniya. Domin baya cikin kalmar shahada, baya cikin rukunin musulunci, ko da shi ko babu shi musulunci ya cika. Guda ka mu fahimci wannan. Ubangiji ya ce wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, mala ya ce aizu biha ala ismi ghairihi, wanda aka yanka da sunan wani ba Allah ba. Wal ihlalu, kalmar ihlal rafa'u sauti shine daga murya. Wa kanu yarfa'unahu inda dhabhi li alihatihim, mutanen jahiliya sun kasance suna daga murya a yayin yanka dabba ta hanyar kiran sunayen gumakansu. To da haka wannan sai ya zama yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta a ci. A nan wa ma uhilla bihi li ghairillah, aka gabatar da bihi akan me? Ismul jalala li ghairillah. To amma ayat suratul maida, hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillah bihi, bihi din ta zo a ƙarshe, li ghairillah ta gabace ta. Amma a nan ayat baqara sai da bihi ta zo sannan li ghairillah ta zo. An yi taqdimi da ta'khiri. To wannan shine tasriful ayat. Duk saƙon ɗaya ne, amma ƙur'ani yakan canja salon magana don kar a ƙosa, kuma don iya zance, don fasahar zance. Domin kamar yadda na sha gaya muku, baya daga cikin fasaha ka rinka yawan maimaita kalma. Duk daɗin kalma in ka yawaita maimaita ta, to sai ta zama ba ta da daɗi. In ba kai wasa ba ma sai a sa maka suna da ita. Muna makarantar sakandare haya Islamic, akwai wani malaminmu da kalmar ya'ani ya'ani ta kama bakinsa, inda zai yi larabci sai ya ce ya'ani ya'ani, shikenan muka sa masa suna malam ya'ani. Kamar a turanci ne zaka ji wani oke oke ta kama bakinsa sai ya zama oke, I mean I mean ta kama bakinsa sai ya zama I mean. Ina fata an gane. To ko da kalma ce wacce take da ma'ana kuma ma'anarta mai kyau ce, amma yawan nanata ta yukhillu bil fasaha, ya ci karo da fasaha da azancin zance. To da haka Qur'ani baya maimai, sai kaga labari iri guda ne, amma a nan ya faɗe shi da salon zance kaza, a can kuma sai jirkita salon zancen, amma dai duk saƙon ɗaya ne. Wato tare da haka kuma wani ƙayi na Qur'ani, sai kaga duk lokacin da aka canja zancen kuma sai wata ma'ana mai daɗi ta shigo. Kaga a can an ce wa ma uhilla li ghairi llahi.